Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shigar Sauri kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Walid ya sun koyar da kansa ƙasa ya ce, "Daddy, ina son ta sosai. In na ganta da wani raina yana min zafi. Ba na son tafi na barta a mata aure. I want to marry her." A tsawace, Khalid ya taka mishi tsawa. "Shut up!" Fuskar shi a ɗaure, ran shi yana matuƙar ɓaci. Cikin ɓacin rai ya ce da shi, "How old are you?" Walid ya yi shiru, idanunsa jawur, zuciyarsa na masa zafi. Khalid ya ce, "I'm asking you, how old are you?" Walid ya ɗago kansa ya kalli fuskar shi, ya ga yadda ta yi jawur. Bai taɓa ganin sa a cikin wannan yanayin ba, don kullum yana cikin fara'a. Zuciyar shi babu daɗi domin shi ma baya son abin da zai taɓa daɗin nasa. Baya son abin da zai ɓata masa rai, kamar yadda daɗin nasa shi ma baya son abin da zai ɓata nasa ran. A hankali ya ce, "15." Khalid ya ja dogon tsaki, sannan ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, "Amma kuma kake maganan aure? Don kana ganin ka dogo haka ko me? Shin ka san meye aure? Ka san nauyin da kake son ɗaura wa kanka? Me ke gare ka? Nawa ka tara? Na ce nawa ka tara domin ka riƙe matan auren da zaka aura?" Ya jero masa tambayoyin nan a jere. Walid ya matsa lips ɗinsa, zuciyarsa tana masa zafi ya ce, "Daddy, dan Allah ka fahimce ni, ba wai ina nufin komai ba. I just want her to be mine kafin na tafi, ina tsoron rasa ta." Ya girgiza kai kamar zai yi kuka ya ce, "Wallahi Daddy, ba zan iya rayuwa babu ita ba." Maganar ta wa Khalid zafi matuƙa, burin shi shine ya sa Walid farin ciki, yana masa duk abin da yake so, amma yanzu yana maganar ba zai iya rayuwa ba saboda mace. Mace da ya haɗu da ita a ƙanƙanin lokaci? Idanun shi jawur ya ce, "Walid, ka cire maganar aure a ranka domin ba za ka yi aure ba har sai ka kammala karatunka ka kuma samu aiki. Kuma daga yau kar na sake jin ka furta cewa kana son ka yi aure. Karatu shine kawai wanda zai baka daman ka yi aure." Ran Walid a ɓace ya wani birgita ya kwanta ya ba Khalid baya. Khalid ya ƙurawa bayansa idanu, zuciyarsa na tsananin zafi. Ya sha fama kafin Munira ta yadda ya dawo nan. Ya katse komai nasa a can saboda rayuwar Walid ta yi kyau. Ya sha ɗokin samun su, amma ko kwana ɗaya bai yi ba har sun fara samun matsala da ɗan uwansa. Ga labarin da Munira ta bashi akan Zara. Kanshi duk ya ɗau zafi. Yana masa wani irin matsanancin ciwo. Ya dafa kanshi yana jin kamar zai rabe biyu, ya shiga tunani. Ko kaɗan baya son ɗan uwansa shiga halin damuwa, amma ta ya zai buƙaci aure a wannan stage ɗin? In dai suka yi masa aure, kamar ba su taimaka masa ba. Ko kaɗan bai ji daɗin yadda Walid ɗin ya fara soyayya ba. Soyayyar ma kuma a daidai wannan lokacin. Yana ta tunanin abun bai haɗa kanshi da Walid ba, domin bai san yadda yake ji ba. Kuma shi ɗin baya zancen soyayya a zuciyar shi, bare kuma har ya batun aure. Dan ya san ko waye shi, ya san matsalar shi, shi dai kullum burinsa rayuwar ɗan uwansa ta inganta domin yana jin daɗin rayuwarsa. Rayuwar ɗan uwar tasa shine tasa. Ya ƙara kallon Walid ɗin da idanunsa ke kulle yana jin kamar ya tada shi ya rarrashe shi. Sai dai kuma ya san mawuyaci ne yanzu. A ce Walid ɗin ya haƙura, tunda ya riga ya saba da samun duk abin da yake buƙata. Khalid ya limshe ido yana ganin akwai babban aiki a gabansa. Dole ya tashi tsaye ya kuma dage da yin addu'a, abun ya wuce tunaninsa. Ya buɗe idon shi ya tashi a hankali ya shiga toilet, ya yi alwala, ya buɗe bedroom ɗinsa. Ya kalli Khalid da ke kwance idanun shi a rumtse. Ya isa wurin carpet ya shimfiɗa sallaya sannan ya kabbar sallah. Ya dage yana ta roƙon sassauci abubuwa da dama daga wurin Ubangiji. Bayan tafiyan Walid makaranta, lokaci ɗaya son Zara ya dabaibaye zuciyan Khalid har yana jin idan babu ita ba zai iya rayuwa ba. Ita ma a ɓangaren Zara hakan ne domin ba ta kallon kowane ɗa namiji idan ba Khalid ɗinta ba. Komai nasa ya yi mata. Lokacin da Munira ta fahimci hakan, ta fi kowa farin ciki. Babu ɓata lokaci, je ta sanarwa ‘yan uwan Ibrahim suka je har ƙauyen nemar wa Khalid aurenta. Sosai kawun Zara Habu ya yi farin ciki yana matuƙar jin daɗi. Ya yi ta godiya ya kuma shaida musu ya ba su ita halak malak. Ba ɓata lokaci aka fara shirin auren. Kullum Zara da Khalid suna tare da junansu. Ji suke kamar su haɗiye juna saboda soyayya. Har aka ɗaura aurensu ba tare da sanin Walid ba. Suka ci gaba da zuba zallar soyayya mai kyau abun koyi ga kowa. Walid na ta karatu suka fara final exam. Yana ta ɗaukin koma wurin sahibarsa. Bayan sun gama exam ya ɗauki waya ya kira Khalid. Yana matuƙar farin ciki ya ce, "Daddy, we are on our way back home tomorrow. The exam is concluded." Khalid na matuƙar farin ciki ya ce, "Congratulations son, na ji daɗi sosai, ina ɗokin ganinka." Walid ya ce, "Thank you Daddy, ka faɗa wa mama, domin ita ma ta san da dawowar nawa gobe." Ya kashe wayar yana murna ya ci gaba da shiri. Khalid na murna ya rungume Zara da ke zaune akan cinyarsa yana kisan wuyanta.
Tana ta dariya ta zare bakin shi tana turo lips ta ce, "Daddy, menene kana ta murna kai kaɗai?" Yana murmushi ya sake bata kiss a goshi ya ce, "Gobe Walid yana hanya, sun gama school gaba ɗaya." Ta fiddo ido waje tana farin ciki ta ce, "Wow, ina murna Daddy, Allah ya kawo shi lafiya." Ya ce, "Amin, thanks." Ya janyo ta ya rungume ta yana jujjuya ta suna dariya. Bayan nan ne ya tafi gida ya faɗa wa Munira, tana ta murna autanta zai dawo, ta fara shirin tarbarsa. Washe gari jirgin su Walid ta sauka a Najeriya da la'asar. Gida ya wuce direct yana cikin zumuɗi da son ganin dadinsa. Yana shiga ya samu Munira ita kaɗai, ya shiga ya rungume ta yana murna. Ta janye shi tana kallon sa yadda ya ƙara girma sosai ya zama saurayi. Ta ce, "Walid, kai ne?" Bai ba ta amsa ba, yana ta murmushi ya ce, "Mama, ina daddy na? I want to see him, shi kaɗai nake son gani a yanzu." Ta yi murmushi ta ce, "Dadinka yana gidan shi tare da iyalin shi." Ya fiddo ido yana mamaki ya ce, "Mama, daddy ya yi aure amma ban sani ba?" Ta jinjina masa kai, ya ɓata fuska ya ce, "But ya kamata a ce na sani aiko?" Ta ce, "Yanzu ai ka sani, ka shiga ciki ka watsa ruwa ka fito, ka ci abinci sai ka tafi ka gan shi. Idan ma har lokacin bai iso ba kenan, domin na san yanzu haka yana kan hanya." Ya girgiza kai ya ce, "No mama, daddy na zan fara gani kafin komai, ina ne gidan nasa?" Munira ta ce, "Saurin me kake? Ka jira mana." Ya girgiza kai ya ce, "Mama, please, ki faɗa min address ɗinsa." Ta yi murmushi tana jinjinawa da irin son da suke wa junansu ta ce, "To, yana GRA, gida number 5." Ya juya har zai tafi, ya tuna da masoyiyarsa. Ya waigo zai yi magana sai kuma ya fasa, dadinsa yake son ya fara gani face, ya juya ya fita. Yana fita ya nufi gidan, har ƙofar gidan mashin ya ajiye shi, ya kalli kyakkyawan gidan ya nufi ƙofar da ke jikin gate ɗin. Ya tura, sai gani yayi ya buɗe ya nufi cikin gidan kai tsaye, yana tafiya a hankali yana kallon tsaruwan ƙayataccen wannan gidan yayan nasa. Khalid da Zara suna zaune a falo suna kallo, kanta akan cinyarsa yana mata wasa da gashin kanta, suka ji knocking. Zara ta yi ɗaurin ɗaga shi ta tashi, yana sanye da jallabiya ya je ya buɗe ƙofar. Yana buɗewa Walid ya ce, "Surprise!" Yana matuƙar farin ciki da ganinsa. Khalid na jin daɗi ya buɗe hannayensa ya rungumi Walid ɗin suna farin ciki. Idanunsa da suka sauka kan Zara ne ya sa farin cikinsa gushewa. Ya zara jikinsa a nasa yana kallonta. Tana tsaye tana murmushi ta ce, "Sannu da dawowa yaya Walid." Wani mashi ne mai tsinin gaske ya soki zuciyarsa. Ta azaban zafi da bai taɓa ji ba ya ziyarce shi. Ya ciji lips ɗinsa yana kallo tamkar a mafarki. Zara shi ce a nan? Me take a nan? Shin ita ce matar dadinsa? Yarinyan da yake so yake matuƙar ƙauna? Wacce kowane daƙiƙa yana bugawa ne da sunanta a zuciyarsa? Tunaninsa ya katse ne saboda hannunsa da Khalid ya riƙe. Ya ƙarasa da shi cikin falon ya zaunar da shi akan kujera. Ya kalli Zara ya ce, "Sweetheart, ki kawo masa lemo da abinci, da alamun isowar shi kenan yayo nan." Jin ya kira ta da sweetheart ya bashi amsar tambayoyinsa. Jin shi ne ya ɗauke na wasu daƙiƙu. Yana jin matsanancin kishi ya bi bayanta da kallo. Tana cikin riga da wando sun yi matuƙar kama ta tare da fidda duk wani shape na jikinta. Jikinsa ne ya ɗau matsanancin rawa. Yana jin wani irin abu a maƙoshinsa tare da tsanan daddyn nasa. Khalid ya maida idonsa kansa. Ganin halin da yake ciki ne ya sa shi dafa shi yana tambayar, "Walid, are you okay? Ko gajiyar ce?" Ya jinjina kai da sauri yana jin wani irin mugun kishi kamar ya kaɓe hannun daddyn nasa a kansa. Shi kenan ya yi losing muradin zuciyarsa wacce ita kaɗai yake sha'awa da burin mallaka a duniya, yana jin kamar ya yi hauka? Yana cikin tashin hankali Zara ta dawo, ɗauke da plate da lemu da cups a hannunta. Daga kai yayi yana binta da kallo. Ta zo ta tsugunna a gabansu, riganta ya zazzago rabin breast ɗinta suka fito suka bayyana a waje. Hankalin Walid ya ƙara tashi, sanin Khalid ya gama tsotse su. Jijiyoyin kansa ne duk suka taso ruɗu-ruɗu suka yo waje. Zara ta zuba lemon ta miƙa masa, ya miƙa hannu ya amsa, hannunsa na rawa ya kai baki, ya shanye lokaci ɗaya. Ta tashi ta koma domin ɗauko abinci. Walid ya ji ba zai iya tsayawa ƙara kallonta ba, domin kuwa bai san halin da zai ƙara shiga ba, maybe ma zuciyarsa ta buga. Ya miƙe da sauri ya ce, "Daddy, zan tafi, sai na dawo wani lokacin." Bai jira amsan Khalid ba, ya fita gun da sauri. Sai dai bai wuce bakin ƙofar ba, yana rufe ƙofar ya jingina jikinta, ya fara zub da hawaye masu zafin gaske. Khalid ya bi ƙofar da kallo, yana mamakin yadda Walid duk ya rikice. Zara ta dawo da abincin ta ajiye. Ta ɗago tana kallon falon ta ce, "Ba dai ya tafi ba." Ya ɗago mata kai, ta ɓata fuska ta ce, "Me yasa? Ni dai gaskiya sai ya ci abincin nan, don shi fa na girka." Khalid ya yi murmushi ya ce, "Zai ci na mamansa mai daɗi." Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni dai mu tafi gidan yanzu, ba mu gaisa ba ma fa." Duk abin da suke cewa, Walid yana tsaye yana jin su. Yana jin tamkar yayi bindiga. Khalid ya tashi ya isa wurinta, yana binta da mayan kallo.
Ya kama breast ɗinta ya ce, "Sai bayan kin bani waɗannan." Ta janye hannun shi tana dariya cikin shagwaɓa ta ce, "Sai an jima da dare gaskiya." Rage kafaɗa ya ce, "Ni dai a bani na sha." Tana turo lips ta ce, "Kaɗan." Ya jinjina kai yana dariya ya kama breast ɗinta. Yi yake yi yana fidda wani irin sound. Walid ya rumtsa idanunsa yana jin kamar zuciyarsa ta buga. Zara na dariya ta fara janye kan Khalid tana faɗin, "Daddy, ya isa haka, kaɗan fa ce." Khalid ya ɗago da fuska yana kallon ta yana dariya ya ce, "Ai ban zarce ba, mu je mu yi wanka ko?" Ta ce, "Cap, ban yarda ba, ka jira ni anan har sai na je na yi wanka, na sauya kaya sannan ka shigo." Ta juya da sauri ta shige cikin ɗakin ta kulle. Ta kulle ƙofar bedroom ɗin domin kar ya biyo ta. Khalid ya bi ta da kallo ya shafi kansa yana jin matuƙar desire. Ya koma kan kujera mai seat uku ya kwanta ya lumshe idonsa. Walid da ke jin komai, wuta na ta ruruwa a cikin zuciyarsa. Ba tare da wani tunani ba, ya yi sauri ya bi bayan gidan ya shiga kicin. Ya ɗauko wata sharɓeɓiyar wuƙa, idonsa a rufe ya buɗe ƙofar. Ciki ya shiga, kai tsaye falon ya nufa, yana wani irin huci, ya samu Khalid a kwance. Bai tsaya wani tunani ba, ya ɗaga wuƙar nan sama, ya daɓa ta a cikin Khalid. Khalid ya buɗe ido yana kallon Walid, zufa ya karyo masa, jikinsa na ƙirma. Lokaci ɗaya jini ya fara kwaranya a wurin. Walid ya yi tsaye yana kallon shi yana huci. San babu ɗigon tausayi a tare da shi, yana jin mugun kishi, ya ƙara ɗaga wuƙar nan sama. Sannan sai ya sake daɓa ta a saman zuciyarsa. Idanun Khalid suka lumshe lokaci ɗaya, jikinsa ya saki. Walid na ganin ya mutu, ya duƙe a gurin ya saki kuka yana wani irin ƙara. Kukansa ya sa Zara fitowa daga toilet, jikinta duk ruwa, daga ita sai tawul ta zo wajen. Tana fitowa idonta suka yi arba da gawar mijinta cikin jini yana ta malala. Ga kuma Walid a kansa durƙushe yana ta riskar kuka. Cikin firgici jikinta na rawa, numfashinta na ɗaukewa. Ta ɗaga hannu tana nuna wurin ta ce, "Daddy, Daddy." Numfashinta ya ɗauke ta sulale a wurin. Walid ya ƙarasa yana fashewa da wani irin kuka. Hankalinsa a matuƙar tashi ya yi kanta da gudu. Yana ƙarasa wurin ya zube a gabanta tare da janyo ta jikin shi yana jijjiga ta. Yana ta kiran sunanta, "Zara, Zara, Zara, ki tashi please, kada ki tafi ki bar ni." To masu sauraro, ina mai baku haƙuri a yau da mu tsaya a daidai nan gurin saboda wani irin busy da na shiga gaba ɗaya na da akan ma yau ba zan kawo labari ba. Sai na ce kai za ku yi ta jira da in ce muku ba zan kawo ba, me zai hana in muku koda kaɗan ne, in ya so zuwa gobe sai in muku shi da ɗan yawa. Da fatan za ku min uzuri kuma za ku fahimce ni. Insha Allahu zuwa gobe in zan yi next part zan yi ƙoƙari in ga na yi shi da ɗan yawa fiye da yadda na saba kawo shi a kullum insha Allahu, in dai na samu wannan lokacin za ku ga hakan ta kasance. Da wannan kuma nake amfani da wannan dama wajen barar addu'ar ku da ku sanya mahaifiyata a cikin addu'a, ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti. Ina fatan Allah ya ba ta lafiya ya tashi kafaɗinta ya kuma sa kafara ne. Sai mun haɗa gobe da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.